Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya daga News Post Hausa. Iyaye da 'yan uwan matan jami'ar tarayya ta Gusau waɗanda aka sace sun ce ba su san halin da ɗaliban suke ciki ba tun bayan da aka sace su kusan makonni 2 da suka gabata. Wata da ta buƙaci a sakaye sunanta ta shaidawa TRT Afirka cewa ƙanwarta na daga cikin gwamman matan da aka sace daga jami'ar. Ta bayyana cewa tun bayan da aka sace matan suka shiga tashin hankali mara misaltuwa, kuma 'yan bindigar da suka sace su ba su tuntuɓe su ba. Ta bayyana cewa sun yi kuka har sun gaji sakamakon rashin tabbas kan halin da matan ke ciki. A cewar ta, gwamnati ba ta tuntuɓe su ba tun bayan da aka sace ɗaliban domin ba su ƙarin bayani kan halin da ake ciki. A kwanakin baya ne dai aka sace 'yan matan sama da 20 a jami'ar Gusau da ke jihar Zamfara, duk da cewa wasu daga cikin waɗanda aka sace sun kuɓuta. Jama'a da dama sun harzuka bayan da aka sace 'yan matan, inda ake tattauna batun a shafukan sada zumunta, har ake zargin gwamnati ta nuna halin ko in kula kan batun sace matan. Sai dai gwamnatin jihar Zamfara ta yi alawadai da sace matan tare da cewa suna iya ƙoƙarinsu domin ganin an ceto sauran ɗaliban da ke hannun 'yan bindigar bayan jami'an tsaro sun ceto wasu. A wani labarin makamancin wannan, 'yan bindiga sun sace wasu ɗaliban jami'ar tarayya ta Dutsen Ma da ke jihar Katsina. Mai magana da yawun jami'ar, Malam Habibu Umar, ya ce lamarin ya faru ne da safiyar jiya Laraba a gidajen ɗalibai da ke wajen makarantar. Sai dai ya ce a yanzu hukumar makarantar ba za ta iya tabbatar da yawan ɗaliban da aka sace ko kuma jinsinsu ba har sai ta kammala binciken da take yi. A halin da ake cikin, rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta hannun kakakinta ASP Sadiq Aliyu Abubakar ta sanar da kama wasu mutane da ba ta bayyana adadinsu ba bisa zarginsu da hannu a harin da 'yan bindiga suka kai, ciki kuwa har da wani da ake tuhuma kan taimakawa 'yan ta'addan da bayanai. Wannan dai na zuwa ne cikin ƙasa da mako 2 da sace ɗalibai mata a jami'ar tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara. Haka kuma ranar Litinin da ta gabata 'yan bindigar sun shiga Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto, inda suka yi harbe-harbe tare da sace kayan abinci. Rundunar 'yan sandan ƙasar nan, wato ta Najeriya kenan, ta musanta wani labari da aka yada cewa wasu mutum 14 sun yi zargin cewa an cire musu mazaƙutar su a babban birnin tarayya Abuja. Kwamishinan 'yan sandan Abujan Haruna Garba ya musanta zargin, wanda ya ce an gano ƙarya ne bayan da aka yi wa mutanen gwajin lafiya. A yayin da yake yi wa manema labarai bayani kan nasarorin rundunar reshen Abuja ta samu, Kwamishina Garba ya ƙara da cewa a yanzu haka an ɗauki matakin shari'a kan mutum 14 bayan da aka tabbatar da zargin da suke yi na ƙarya ne. Kwamishinan 'yan sandan ya ce sun kuma samu ƙorafi fiye da 10, mafi yawa daga cikin yankunan Karshi da Gwagwalada da Kwali, inda ya ce wasu yankunan lamarin ya janyo matasa sun ɗauki doka a hannu, sai dai ba a samu asarar rai ba ko kuma hakan. Sai dai kwamishinan 'yan sandan ya ce ko kuma ya yi kira ga mutane da su guji ɗaukar doka a hannu domin kar a kashe ko kuma jikata wanda ba ji ba bai gani ba. A baya-bayan nan dai an ta samun ƙorafe-ƙorafe daga mutane da suke zargin ana sace musu mazakuta a wasu jihohin ƙasar nan, ciki kuwa har da jihar Kano da ke arewacin Najeriya, inda wasu ke tabbatar da batun yayin da wasu kuma ke ƙaryatawa. A karan farko fadar shugaban Najeriya ta yi watsi da zargin da ake yi cewa takardar shaidar kammala karatu da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya baiwa hukumar zaɓen ƙasar INEC ta bogice. Mai taimakawa Tinubu kan kafafen yada labarai Temitope Ajayi, a sanarwar da ya fitar a shafinsa na X ko kuma Twitter, ya ce jami'ar Chicago da ke Amurka ta tabbatar da karatun da Tinubu ya yi a cikinta. Idan za a iya tunawa, ranar Litinin ne jami'ar da ke Amurka ta fitar da takardun karatun Tinubu bayan umarnin wata kotun ƙasar a hukuncin da ta yanke kan karar da ɗan takarar shugaban ƙasa na PDP Atiku Abubakar ya shigar domin samun ƙarin hujja a kan zargin hancin takardun da ya yi. Duk da cewa takardar shekarar karatun Tinubu da jami'ar ta Chicago ta fitar bata ɗauke da ranar haihuwarsa da kuma jinsi.
Da dai sauransu. Hakan ya buɗe wani sabon babin takaddama da ake yi kan takardun karatun Tinubu. Sai dai a martanin hadimin shugaban ƙasar ya ce tabbatar da karatu da jami'ar ta yi ya nuna babu gaskiya ko kaɗan kan zargin da ake yi cewa takardun karatun Tinubu na bogi ne. Ministan da shugaba Tinubu ya miƙa sunansa ga majalisar dattawa domin tantancewa, Balarabe Abbas Lawal, ya bayyana dalilin da ya sa ya yanke jiki ya faɗi a lokacin da ake tsaka da tantance shi a majalisar. Bayan farfadowarsa daga suman da yi, Balarabe, wanda ya mai gurbin tsohon gwamnan Kaduna Nasir El-Rufa'i, ya shaidawa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio cewa tsananin gajiya ce ta sa ya sume. Ya ce ya shafe kwanaki 3 yana aiki babu hutawa kafin ranar tantancewar da hakan ta faru da shi a gaban majalisa. A jiya Laraba ne dai sanatoci suka tantance Balarabe tare da Dr. Jamila Ibrahim Bayo daga jihar Kwara da kuma Ayodele Oluwande daga jihar Ondo a matsayin ministoci a gwamnatin Tinubu. Kimanin mintoci 15 bayan hawansa kan mambari domin jawabin gabatar da kansa da kuma amsa tambayoyi, Balarabe ya yanke jiki ya faɗi daidai lokacin da sanatan Kaduna ta Kudu Sunday Marshall Katung yake tsokaci kan ƙwarewar shi da irin ayyukan da ya yi a matsayin jami'in gudanarwa a jihar Kaduna. Daga baya wani sanata ya shaida cewa Balarabe ya farfaɗo kuma an tantance shi bayan kimanin awa guda, inda bayan dawowa ya bayyana dalilin sumewar tasa. To kuna sauraron takaitattun ko kuma labaran duniya kenan daga News Post Hausa. Fiye da ɗalibai mata 90 sun harbu da wata nau'in cuta da ta ɓarke a ƙasar Kenya. Mahukuntan kwalejin mata ta Erige Girls High School da ke yammacin Kenya sun tabbatar da harbuwar tarin mata su fiye da 90 waɗanda galibinsu suka faro ciwon gwiwa sai kuma gaza iya tafiya tare da mutuwar jiki. Jami'in ma'aikatar lafiyar Kenya da suka kai ziyara makarantar sun tabbatar da daidaituwar lamura tare da fatan dawowar karatu bayan shawo kan cutar. Shugaban sashen ilimi na yankin yammacin Kenya, Jared Obiro, ya ce an ɗauki matakin ko kuma nau'in fitsari na jinin ɗaliban da suka harbu da cutar domin gudanar da bincike da nufin tabbatar da nau'in cutar da ke damunsu. A cewar sa, sai bayan gudanar da bincike ne za a tabbatar da cutar da ma dalilin da ya haddasa ta. Daidai lokacin da ya sha alwashin bayar da cikakkiyar kulawa ga waɗanda suka harbu da cutar har zuwa warkewarsu. Rundunar sojin Faransa ta bayyana cewa za ta soma kwashe dakarunta daga jamhuriyar Nijar a wannan makon bayan dangantaka ta yi tsami tsakanin ƙasashen biyu sakamakon juyin mulki da sojoji suka yi a watan Yuli. A cewar sanarwa da shalkwatar rundunar sojin ta fitar a yau Alhamis ɗin nan, ta ce za su soma kwashe dakarunsu a wannan mako a cikin tsari tare da haɗin gwiwar 'yan ƙasar Nijar. Ranar 24 ga watan Satumba, shugaba Emmanuel Macron ya ce Faransa za ta kwashe dukkan dakarunta 1,400 da jakadanta da ke Nijar nan da ƙarshen shekarar 2023. Ranar Talata da ta gabata ne jakadan, wato ranar Talata da ta wuce, jakada Sylvain Ite ya fice daga ƙasar wata guda bayan sojoji da suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum sun ba shi wa'adin awa 48 da ya bar ƙasar bayan yaƙi amsa gayyatar ma'aikatar harkokin waje domin halartar taron da aka gayyace shi da kuma wasu matakai da Faransa ta ɗauka da suka ci karo da muradun Nijar. Faransa ta jibge dakarunta a Nijar ɗin ne domin yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda masu alaƙa da Alƙa'ida da Islamic State da suka addabi yankin Sahel. Ƙasar ta aika sojojinta kusan 400 domin yaƙi da sojojin Nijar a kan iyakar ƙasar da Burkina Faso da Mali wajen murƙushe masu tayar da ƙayar baya.
A Nijar ɗin da rahotanni daga ƙasar sun ce 'yanci rani fiye da 2,000 ne suka isa garin Agadez da ke arewacin ƙasar ta Nijar bayan da mahukuntan ƙasar Algeria suka tasa su. Duk da cewa akwai 'yan ƙasar ta Nijar a cikin wannan ayari, amma mafi yawansu sun fito ne daga ƙasashen Afirka da ke yankin kudu da Sahara, da waɗanda kuma suka shiga ƙasar ta Algeria ba bisa ƙa'ida ba. Wasu daga cikin 'yanci ranin sun shaidawa kafar yada labarai ta RFI Hausa cewa irin wannan bakar hukuba da suka sha a hannun jami'an tsaron Algeria kafin daga bisani a tasa su zuwa Agadez. Hukumar da ke karɓar 'yan Nijar da aka koro daga wata ƙasa ta ce dukkanin 'yanci rani su 1,800 daga Algeria ta tasa su da na samun kulawa da ta dace, ko da yake mafi yawan su na cikin damuwa. La'akari da yadda ake samun karuwar kwararar bakin haure, hukumar kula da ƙaurar ta Majalisar Ɗinkin Duniya IOM ta bullo da wani shirin wayar da kawunan 'yanci rani kan mahimmancin yin balaguro a kan ka'ida. Hukumomi a Agadez sun ce a halin da ake ciki akwai bakin haure 5,000 da zuwa 7,000 a jihar da ake nema wa mafita tare da sauran abokan hulɗa. A kwanakin da suka gabata, Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci sojojin da suka ƙwace mulki a jamhuriyar Nijar da su bayar da dama a shigar da kayan agaji domin tallafawa ɗimbin 'yanci rani da kuma 'yan gudun hijirar da ke rayuwa a sansanoni daban-daban da ke cikin ƙasar ta Nijar. Har yau a Nijar ɗin dai, ƙungiyar M62 da ke ƙasar ta shigar da ƙarar shugaban ƙasar da ake zargi da laifukan cin zarafin ɗan adam da shigo da ta'addanci ƙasar da kuma ɗaure mutane ba tare da bin dokoki na ƙasa da ƙasa ba. Ƙungiyar ta M26 ta kuma wato M62 ta shigar da ƙarar babban mai shigar da ƙara na gwamnati a gaban kotun ƙasar da ke Yamai babban birni. Cikin takardar shigar da ƙarar ta M62 ta miƙa ga ministan harkokin wajen ƙasar, ta bayyana cewa ta gabatar da buƙatar fara shari'ar adawa kan tsohon shugaban jamhuriyar Nijar Mahamadou Issoufou da kuma wasu mutane da ayyukan bincike za a gudanar da su ya shafa. Takardar ta M62 ta ƙara da cewa shigowar ayyukan ta'addanci a Nijar batu ne da aka yi da gangan wanda ya baiwa tsohon shugaban ƙasar cimma wasu bukatunsa tare da shigo da sojojin ƙasashen waje da ma cikin ƙasar. Sai dai wannan lamari ya soma samun suka daga wasu ɓangarori, yayin da wasu kuma ke ganin cewa an ɗauki wannan mataki cikin fushi. Wasu na ganin cewa kamar matsin ƙaimi ne wato ake yi wa hukumomin mulkin soji na Nijar domin su ɗauki matakin maimakon a bar komai a hannun shari'a. A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyin farar hula masu kare haƙƙin ɗan adam da kuma faɗakarwa zuwa ga nuna kishin ƙasa mai albarka, Andra Garba Musa, sukar lamarin ya ce sukar lamarin shigar da ƙarar yayi, inda ya ce an yi wa tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou butulci. Masu fafutukar zargi wato masu fafutuka sun zargi jami'an tabbatar da ɗa'a a Iran da dukan wata yarinya da ba ta sanya hijabi ba har sai da ta suma. Armita Geravand mai shekara 16 ta faɗi ne bayan da ta hau jirgin ƙasan metro na Tehran a tashar Shuhada a ranar Lahadi. Jami'ai sun ce su ma kawai ta yi, sannan suka saki bidiyon CCTV inda aka ga an ciro ta a sume daga cikin jirgin. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Hengaw, wato ta Hengaw, ta yi zargin cewa jami'an 'yan sanda masu kula da ɗa'a sun yi mata mummunan duka. Sanarwar ta ce Armita tana jinya asibitin Fajr na Tehran bisa tsauraran matakan tsaro, kuma an ƙwace wayoyin dukkanin 'yan uwanta. Ranar Litinin da ta gabata, hukumomi sun tsare wata 'yar jarida ta jaridar Sharq ta na takaitaccen lokaci yayin da ta je asibiti domin bayar da rahoto kan lamarin.
Hukumomin ƙwallon ƙafa na duniya ko kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta sanar da cewa Morocco za ta karɓi bakuncin wasanni a gasar cin kofin duniya ta maza ta shekarar 2023 a wani ko kuma shekarar 2030 kenan, a wani ɓangare na karɓar bakunci na haɗin gwiwa da Spaniya da kuma Portugal. Wannan dai shi ne karo na biyu da tarihin gasar cin kofin duniya da za a gasar a wata ƙasa ta Afirka bayan da Afirka ta Kudu ta shirya gasar cin kofin duniya ta shekarar 2010. Uruguay da Argentina da Paraguay su ne za su karɓi bakuncin wasannin buɗe gasar domin murnar cika shekara 100 da fara gasar. Yunƙurin haɗin gwiwa da Morocco da kuma Portugal da Spain shine kaɗai buƙatar karɓar bakuncin gasar ta shekarar 2023, wanda aka gudanar da gasar cin kofin duniya ta shekarar 2000 ko kuma shekarar 1930 a ƙasar Uruguay, kuma mai masaukin baƙi ce ta lashe gasar. Wannan dai shine karan farko da za a gudanar da gasar cin kofin duniya a nahiyoyi uku da ƙasashe shida. Al'ummar Paris, babban birnin Faransa, da sauran biranen ƙasar na fama da matsalar kuɗin cizo yayin da ƙasar ke shirye-shiryen ɗaukar bakuncin gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta Olympic. Yanzu haka dai ana ganin irin wannan ƙwari a wurare da dama a biranen. Sai dai lamarin ya samo asali ne tun daga shekaru da suka gabata. Wani masani kan ƙwari Jean Michael Brinda, wato Biringa, ya ce a ƙarshen lokacin zafi na kowace shekara akan samu ƙaruwar kuɗin cizo. Ya ƙara da cewa hakan na faruwa ne saboda mutane da ke yawan tafiye-tafiye a watannin Yuli da Agusta kuma sukan kwaso su a cikin kayansu. Sai dai a cewarsa yawan kuɗin cizon da ake samu na ƙaruwa a kowace shekara. Yanzu haka dai gwamnatin shugaba Macron na buƙatar ganin an ɗauki mataki kan lamarin. To ƙarshen takaitattun ko kuma labaran duniyar kenan.